Dean Marshall kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Dean Marshall kashi na biyu mun tsaya ne a inda Dr. Sa'id ya ɗauko Naj daga gida zuwa ofis, inda take tsoron kada Abbas ya gansu. Ku biyo mu don jin ya ta kaya. Duk yadda Dr. Sa'id ya so su yi magana bata yiwu ba, saboda ganin motar Abbas Lamido na cikin gurin. Hakan ne ke tabbatar da yana nan, kuma ko a yanzu haka ya san yana iya ganin su daga sama ta ofis ɗinsa. Shi kansa baya buƙatan zallan wulakancin Abbas ɗin a bainar jama'a, ba kuma don komai ba sai don Naj da ya san tana iya ƙoƙarinta gurin tolerating ɗin Abbas ɗin, wanda ga baki ɗaya bai cancance ta ba ko ta ina. Sam Allah ne kawai ya bashi babbar sa'ar samunta, idan ma shi ne ya aure tan kenan, dan shi ma bai cire rai ba, yana ma ɗan ji a jiki jikinsa kamar shi ne ma mai sa'ar aurenta ɗin, kowa ma ya huta. Fitowa ya zagayo zai buɗe mata, ta buɗe da kanta ta fito da ɗan guntun murmushi akan fuskarta ta ce, "Thanks, doctor." Jinjina kai yayi yana kallon ta ya ce, "A tashi lafiya." Ya juya ya koma cikin motarsa ya tada ya bar gurin. Bayan tuni ta shige alfas ɗin. Sara da ke jiran isowarta ko da ma bata haye ba, tana ƙasa tana na reception ɗin tana jiranta, saboda ba za ta fara isa ba ita kaɗai, don shakkar Abbas ɗin zai iya mata komai kafin Najin ta ƙaraso. Ba za ta iya ba gaskiya, don yadda ya ƙware a gurin cin zarafin mutum, ta yadda duk haƙurinka da dannewarka sai ranka yayi mummunan ɓaci, za ta iya kasa haƙuri ta maida masa magana, sai dai ya kore ta ɗin a aikin. Amma saboda Naj ya sa ita ma take ƙoƙari tana haɗiyewa tare da jinjinawa jarumta da ƙarfin zuciya irin na Naj da take haɗiye maganganunsa. Ma'aikatan da ke gurin na ƙasa da Naj ɗin gaida ta suka hauyi suna mata barka da isowa. Ta amsa musu tana wucewa kamar yadda ya saba suka wuce. Sara na gefenta tana faɗa mata Abbas ya riga ya iso yau, tun da safe ya iso ofis ɗin. Suna isa cikin ofis ɗinta ta ajiye handbag ɗinta tare da waiwaiwa ta kalli Sara da kyau kafin ta buɗe baki ta ce, "Sara, daga yau bana son maganar Abbas a ofis, please. Zuwansa da rashin zuwansa duk bana buƙatan sani, okay?" "Yes, ma'am." Juyawa ta yi tana shirin zaunawa aka turo ƙofar aka shigo. Sara ce kawai ta juya tana ganin waye, ta ɗan matsa gefe tana cewa, "Good morning, chairman." Ko kallon ta bai yi ba ya ƙaraso ya zauna kan sofa da ke ofis ɗin. Tana ganin haka ta silale ta fice bayan ta ajiye wa Naj laptop ɗinta. Har lokacin Naj da ke tsaye bata juyo ba. Hankalinta na kan wasu takardu da ke hannunta, sai dai kamshinta mai sanyi da daɗi da ya sake gauraya ofis ɗin haɗi da sanyin AC wanda suke ƙara ƙona zuciyar Abbas ɗin. Ɗagowa yayi ya kalle ta tare da zubawa fuskarta da ke da wani irin sanyin kyawu da natsuwa tare da wani irin fisgar mutum, kafin ya taso a hankali ya dawo gabanta ya tsaya kai tsaye ya ce, "Me yasa Dr. Sa'id ne kawai zai kawo ki ofis?" Dan ɗagowa ce a hankali ta kalle su tare da rufe takardun hannunta ɗin ta ajiye, ta koma ta zauna a natse tare da fiddo wayarta daga jaka. Cikin murya mai kamewa ta ce, "Ya je duba Hanifa ne ya wuto da ni." Rantsa idanu ya yi cikin ƙoƙarin controlling zuciyarsa ya ce, "Kullum ba shi da aikin yi ne sai na zuwa duba ta, ko kuwa ita ce kullum ba ta da aiki sai na kwantawa ciwon da shi ne zai je yana duba ta, a yadda ke kuma zai rinka kasancewa da ke, ko kuwa ni ne da ake kallon mara hankali ake son shashartarwa da wannan zancen kullum?" Ya karasa faɗa yana ɗan ɗaga murya saboda matuƙa da ransa ya ɓaci. Wannan karan kallon minti 2 cif ta yi masa tana son fahimtar idan Abbas ɗin yana da lafiya ko kuwa, saboda kalamansa sun so saranta, don kuwa kamar yana cin zarafinsu ne daga ita har Hanifa. Kamar ba za ta tanka sa ba sai ta ɗauke idanta daga gare shi, kana ta ce, "Zai fi idan ka tsaya da rashin fahimtar ka a iya inda ka saba kawai." Cikin fushi ya ce, "Alaƙar ki da likitan nan ta wuce dukkanin haƙurina, saboda na ga kin sabar wa kanki iya zama cikin motarsa. Don haka tunda kin yanke zama taxi motar kowa, sai ki zaɓa tsakanin ni ko shi waye, don ban sanya alaƙar ku za ta ci gaba kasancewa ba bayan mun yi aure." Jajir idanuwanta suka yi, sai dai har lokacin bata ɗago ta tanka sa ba. Sai ma hakan ya ƙara ƙunan zuciyarta. Ya ci gaba da faɗa cikin maganganu masu ɗacin sauraro, amma ta ƙi sake ko ɗagowa ta kalle sa. Hakan ya ƙara lalata duk wani sauran haƙurinsa, ya fice ransa a matuƙar ɓace. Har ya gama ya fice, tana zaune a inda take da wayarta a hannunta tana dubawa. Namban Hanifa ta kira bata ɗauka ba, don haka ta kira namban Hajjo ta ji yaya Hanifan take. Hajjan ta sanar da ita ciwon wuyan dai bai saki ba har lokacin. Sama sama ta samu ta yi wasu ayyukan, ta tattara ta bar ofis ɗin ta koma gida, saboda hankalinta ga baki ɗaya ya koma kan Hanifa, saboda ta san yanayin ciwukan nata. Yanzu a haka sai ta share kwanaki wuyan a riƙe. Tana isa kai tsaye gidan sa Hanifan ta sauka. Kwar ta iso cikin jikin ya ɗan ƙara tsanantawa Hanifan.
Don haka kamar koyaushe ita ce tare da ita, ita ce ta san ciwonta da damuwarta da kulawa da ita bayan Hajjo, wadda ita kuma tsufa ya zo mata ba za ta iya wani abun ba. Tun suna secondary school Naj ta saba da kulawa da Hanifa, saboda duk data da irin tarin ɗimbin dukiyar da suke da shi ba sa tare da kulawa ta wani ɗan uwa. Masu aiki su ne komai nasu, sai Hajjo wadda ita ma dai komai masu aikin ne ke yi. Idan har Hanifa na buƙatar kulawa da soyayya irin ta uwa, a gurin Umman Naj take samunta, saboda Umman da mahaifiyarsa aminai ne su ma tun yarinta, shi yasa su ma suka taso kamar Umman ce uwarsu. Umma na tsananin ƙaunar Hanifa, wanda ya sa ma Hanifan take jin ƙarancin rashin uwa fiye da Din, wanda shi asali ma ko uwar tasa bai sani ba, saboda gurin haihuwarsa ta rasu. Shi yasa ya taso a wani irin muskilallen mutum na ƙarshe, saboda bai taso cikin hayaniyar taron mutane ba. Tun fara high school ɗinsa ya bar ƙasar yana Hawaii, a can ya yi karatunsa, a can yake rayuwarsa a matsayin babban Navy Marshal, wanda zallan iliminsa da ya kai sa a cikin shekarunsa da ba su yi yawa ba. Hakan kuma yasa da yawa manyan mutanen Najeriya da ke can har ma da na wasu ƙasar suna kawo sha'awan son haɗa zuri'a da shi. Sai dai har yanzu kamar shirin auren baya gabansa, don bai taɓa sha'awan aure ba har yanzu. Duk da Hajja da Hanifa sun fara nuna damuwarsu akan hakan, amma yana dakatar da su, baya buƙatar su takura wa junansu. Shi yasa ma ba sa matsa masa sosai da maganar, don sanin baya son yawan nana ta zance. Umman Naj ita ce ta raini Din tun bayan rasuwar mahaifiyarsu har sai da ya girma ya kai shekaru 5 kafin ya fara kwana gidansu. A haka a haka har ya koma gidansu ga baki ɗaya, saboda lokacin dad ɗinsu ya yi aure. Shi yasa a duniyarsa bayan Hajja da Hanifa da dad ɗinsa, Umma ita ce uwa wadda ta bashi so da ƙauna na uwa. Duk da ita ma Umman ta saba sosai da halinsa na ko in kula tun yana yaransa, sai dai duk ya dawo yana zuwa har cikin ɗakinta ya zauna ta yi ta kulawa da shi. Dan ma yanzu saboda yawan gidan nasu yasa ya daina shigowa. Idan ya zo sai dai ta yi girkin abincin da ya fi so ta aika masa. Daga baya ta je har falon Hajjo, a can suke yar hirarsu ta uwa da ɗa. Namban Dr. Sa'id Naj ta kira, sai dai bai ɗaga ba, don haka ta yi tunanin yana aiki ne ko kuma ya shiga CS, don yawanci hakan ke sa shi barin waya a ofis. Don haka bata bata lokaci ba ta sake haɗa ruwan ɗumi ta gasa wa Hanifan jikinta ta da sake bata magani. Gashi duk yadda ta so Hanifan ta ci abinci ta kasa ci. Ƙarshe dai da kanta ta haɗo mata ruwan ɗumi da madara da zuma ta samu ta iya sha ta yi bacci. Sai da Hanifan ta yi baccin ta samu ta tuɓe ta faɗa toilet ta yi wanka ta yi sallah ta fito falon Hajjo ta nufi dining ta zuba spaghetti kaɗan da salad ta dawo ta zauna gurin Hajjo suna yar hirarsu akan rashin lafiyan Hanifa da tuni dad ɗinta ya fara kira saboda Hajjo da ta faɗa masa shi ma Ismail mijinta tun na ofis yake kira saboda Hanifa ba ta ɗaukan waya. Tana gama cin abinci ta shiga kicin kenan sai ga ummanta ta shigo tare da Zainab, yar gaban goshinta a yanzu kenan, yar Anti Amina. Zama Umma ta yi, ita kuma Zainab Naj ta miƙa mata plate ɗin hannunta tana cewa ki kai kicin. Sosai Umma ke girmama Hajjo tamkar mahaifiyarta, don haka firarsu suka ɗora. Naj na gefe tana aiki a laptop ɗinta. Sai ga kiran Abbas ya shigo wayarta. Ta ɗauke ido daga kan wayar tana ci gaba da aikinta. Ya sake kira bata ɗauka ba har sau uku. Ko kallon wayar bata sake yi ba. Sai yamma sosai bayan ma Hanifa ta farka su Umma suka tafi ta koma gurin Hanifa wadda bidiyo call ɗin Marshall ya shigo wayarta daidai shigowar Naj ɗin. Ƙarasuwa ta gurinta tana kiran sunanta cikin taushin murya tana cewa yaya wuyan? Nuni ta yi mata da wayarta a hankali tana cewa please ki amsa min kiran. Kallon wayar Naj ta yi ta ga sunansa baro-baro a jiki, ta kai hannunta ta ɗauki wayar tana dawowa gefen Hanifan ta zauna a hankali tare da ɗaukan kiran. A hankali kyakkyawan fuskarsa ta bayyana akan wayar, yana zaune falon gidansa sanye cikin black three-quarter da black armless shirt da suka matuƙar bayyanar da hasken fatarsa da ta gama renuwa a cikin hutu da lafiya. Sai ɗaukan ido fatar jikinsa take yi saboda yanayin kayan da ke jikinsa. Ɗauke kai na ta yi tare da miƙa wa Hanifa wayar tana tashi daga gurin don gidansu take son shiga, don haka kai tsaye ta fice. Wayar ta ce kawai a hannunta ta fito daga gidan ta nufi ƙofar gidansu ta shige ta nufi shashin su kai tsaye. Sai dai tana shiga ta tadda dattijo tsaye ga Dada a zaune, haka ma ummanta, dukkaninsu suka zuba mata ido banda ummanta da abin duniya ya tari ya yi mata yawa. Idanuwanta sun kada sun yi jajir da alama dai ba lafiya ba. Karasowa ta cikin natsuwa ta ce dattijo ina wuni? Dada barka da yamma. Ko kallonta dadan bata yi ba saboda wannan karan tsaf ta gama shirya duk wani rashin arziki da na bata tunani akan wannan maganar. Kallonta dattijo yi da kyau yana gyara tsayuwa da gyara murya ya ce Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki, saboda na faɗa wa mahaifiyarki kalma bayan kalma, amma na kamar ke ɗin kina son watsar da maganar kamar yadda ke watsi da na masu neman aurenki. Na faɗa na ƙara faɗa, wallahi tallahi wannan karan kika kori Abbas da halinki ya ce ya fasa auren nan, wallahi duk wanda na samu aura miki zan yi, ba za ki mai da wata a gidan nan ba. Na fara gajiya da halinki. Ya zo ya same ni ɗazu ransa a matuƙar ɓaci, na ba shi haƙuri akan za a matso da bikin nan da wata ɗaya ma a yi a huta. Don haka a cikin watan nan ɗaya kika yi masa abin da ya sa ya fasa wannan auren, ke da mahaifiyarki ku shirya hukuncin da zai biyo baya. Da faɗar haka ya juya ya fice, bai ƙara cewa komai ba saboda ɓacin rai akan lamarin auren Najin da yake kai sa makura. Shiru ummanta ta yi, zuciyarta na suya da ɓacin rai da damuwa har da sirkin takaicin Najin, wadda take ganin duk ita ce take ƙara tsimar da duk wani ɓacin rai da ke faruwa tsakaninta da dattijo da dada, wanda ita kaf duniya ba ta ganin laifin kowa akan rashin auren Najin face ita mahaifiyarta, saboda gani suke idan su Najin tana shura maganar su da lalacewar auren rakin nata ke yi, ita uwarta ta tsaya ta ganar da ita, amma ita gani suke ita ce take ƙara ɗaure mata. A cewar su hamshakin da ya yi mugun ci ya tada wuya suke jira, wanda Allah da ya halicce ta ya fi ta sanin cewa wallahi a duniya ta fi kowa farin ciki da ƙaunar a ce yau ta ga 'yarta ta yi aure, ko don irin ɗaukan ido da fisgar maza da take da shi. Amma sai gashi ƙaddarar Allah ta sa duk kyawu da tafi 'yan zuri'ar gidan kowa ya yi aure ya batta, hatta ƙannanta da dama wayanda suke 'yan uba da ma na dangin sun yi aure sun batta. A hankali na tsin ta juya ta nufi ɗakinta, ta murɗa ƙofa ta buɗe ta shige. A karo na farko da ta ji zancen dattijo akan rashin aurenta ya dake ta, ba don komai ba sai don yadda a koyaushe ake ɗaura laifin akan ummanta wanda ke da kalamai na cin zarafi. Bakin gado ta zauna a hankali tare da sauke numfashi, tana ɗan dafa goshinta, ta lumshe ido tana tunanin ita fa duk yadda aka so a yi auren nan da yadda ake ganin kamar ta ƙi auren ba za ta jawo namiji ta aura ba da ƙarfi. Amma me yasa su ba sa gane hakan? Shin menene ake wa maza su tsaya su aure ka wanda ita bata sani ba? Ko shi ne yasa ake fasa auren nata bayan dai ta san a cikin waɗanda suka yi neman aurenta suna fasawa, kowanne tana ɗan iya ƙoƙarinta wurin ganin ta kula sa, har sake fuska take yi tare da ajiye muskilancinta ta kula su yadda ya kamata. Amma duk da hakan suke fasa auren nata bayan kowannensu sai da ya aiko magabatansa. Ɗayan ma har fara bikin an yi aka fasa sakamakon wai ya gano ga baki ɗaya ba ta son sa, ba ta taɓa son sa ba, kawai aurensa za ta yi don ana cewa ta ƙi yin aure. Wannan shine yafi ƙona wa dattijo rai a duk cikin masu neman aurenta suna fasawa, saboda har gama komai an yi amma zancen ya watse. Tun akan wannan al'amarin ya ƙara bakanta ransa, shi yasa yanzu ya dage ya tsaya wa Abbas saboda kada shi ma ya fasa. Duk da kuwa ya gama karantar halayen Abbas ɗin suna da matuƙar wuyar zama, saboda zafin ransa ya sa wani lokacin har shi rufe ido yake yi yana faɗa masa magana, musamman da ya gama gano sun kai matuƙar matsuwa a san aurar da na da ya sa suke lallaɓa shi, shi yasa ya samu damar yi mata duk kalar abin da ya ga dama, saboda ya san ko me zai yi ba za a fasa auren ba, tunda auren ake so a yi ido rufe. Anti Amina ce ta shigo ɗakin, ranta babu daɗi ita ma, saboda tsakani ga Allah suna jin zafi da ɗacin dukkanin faɗan cin zarafi da ake wa mahaifiyarsu, sai dai kuma babu yadda za su yi tunda miji ne a gare ta, haka ma dada uwa ce. To amma kuma me laifinka dan an ƙi aurenka? Cikin natsuwa Anti Amina ta zauna kan kujerar madubin da ke ɗakin, ta kalli Naj a natsa ta ce, Najma, haƙuri za ki yi, ki daure ki kuma ƙara daurewa da halayyar Abbas a yi auren nan, ki huta da fitinar umma ma ta huta, wannan fitinar mu ma masu gani zuciyarmu na ɗaci mu huta. Idan kuma kina ganin ba za ki iya auren Abbas ɗin ba, ki dakatar da shi kai tsaye, sai ki ba Dr. Sa'id damar fitowa, saboda ya ma fi Abbas ɗin cancanta da mutunci tare da natsuwar aure ko ta ko'ina. Auren Abbas tabbas idan ba wani rahaman Ubangiji ba, babu ta inda za ku samu natsuwa ta ko'ina, dan zafin sa yayi yawa, ke kuma muskilancin ki yayi yawa, za ku wahala ku duka. Kallon Anti Amina ta dago ta yi da fararen idanuwanta da suka dan sauya, wanda iya nan kake iya ganin damuwarta, sai kuma a hankali ta saki dan guntun murmushi tare da buɗe baki ta ce, na gode Anti Amina. Shiru suka yi tsawon mintuna 5, kowa da abin da yake tunani a cikin ransa, kafin ta miƙe ta fice daga ɗakin, kai tsaye ta nufi ɗakin ummansu da ke zaune kan kujera. Shiru, da alama damuwa ce take cinta, ba kuma yadda za ta yi tunda ita ma ta yi iyayenta, ba za ta jawo miji ta ɗaura wa Najin aure ba. Duk abin da suke yi dole haka za su yi ta daurewa suna haɗiyewa har Allah ya kawo ranar auren.
Ƙarasuwa ta yi gaban Umman, wadda sai a lokacin ta ɗago a sanyaye ta kalli Najin, ta ɗauke kai tana ci gaba da tunaninta. Zama Naj ta yi gaban Umman tare da riƙo hannayenta tana kallon fuskarta, ta buɗe baki a hankali ta ce, "Umma, ki yi haƙuri, kada ki saka damuwa a ranki, kina da ilimin addini kuma kin san cewa aure lokaci ne da Ubangiji yake ɗibar maka. Wallahi idan lokacin nan bai yi ba, ba za ka yi ba. Me yasa kike damun kanki da abin da Dada ke faɗa bayan kin san kina min addu'a kuma insha Allahu zan yi auren? Kila wanda Allah ya zaɓar min ne a mijin bai bayyana ba, ko kuma kila lokacin ne har yanzu bai yi ba da saura. Idan kuma auren ne Allah bai ce na yi ba har na bar duniya, yaya za ku yi da hukuncinsa? Umma, addu'a kawai zaki, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi gare ni da kuma iyaye na ku." Kallanta umman ta yi, idanuwanta na kaɗawa jajir, saboda tabbas su 'ya'yanta ba su san irin mugun zama da cin suna tare da tozarci da hantarar da take samu daga dattijan hadda da ba akan wannan lamarin. Ta ɗauka ta haɗiye, ta danne, ta shanye, ta ɓoye duk wani mugun wulaƙanci da tozarcin da suke mata akan lamarin, wanda matsi da fitinar su yasa ta ji ko ta yaya so take na ta yi auren kowa ma ya huta. Kishiyoyi masu mata dariya su daina, 'yan gidan masu zumbanta su daina, 'yan matan gidan masu cewa ilimin boko da aikin ofis ya sa ni ta ƙi auruwa, duk kowa ya daina a zauna lafiya. Da wanne za ta ji? Ga ta da tsohuwar bazawara, ga na ma. Sake kallonta na ta yi da idanuwanta da ke jajir har lokacin, ta buɗe baki kai tsaye da sanyin murya ta ce, "Najma, na san aure lokaci ne, amma kuma Allah ya kawo miki mijin, me yasa ba za ki lallaɓa shi har a yi auren nan ba, tunda har yana son auren naki? Abbas ɗin nan duk halinsa da ke gani, idan an yi auren lallaɓa shi zaki zai sauya, shikenan kowa ya zauna lafiya." Zuba wa Umma ido ta yi a karo na farko tana jin ɗacin hukuncin ummanta. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Umma, halayen Abbas ba masu lallaɓuwa ba ne. Ta yaya za ki yanke hukunci ba masu lallaɓuwa ba ne tunda ba aurensa kika yi ba kika gani? Sai dai idan shi ma kina da shirin sakawa ya fasa auren dan shi ma kina ganin bai kai ba ne kamar yadda mutane suke faɗa." Da mamaki ta sake zuba wa umman ido ta ce, "Umma, idan kuna tunanin na ƙi aure ne dan akwai abin da nake so a gurin namijin da zan aura, kuna kuskuren fahimtar halayena da kuka san su. Duk da karatun da na yi da wasu ci gaban da na samu, hakan san baya da alaka da rashin aure na. To ki amince da Abbas kawai a yi auren nan, idan ba hakan bane Najma, saboda idan dukiya da rayuwa ne Abbas din yana da su, kuma yana tsananin son ki idan har kin ɗauke ni mahaifiyarki. Umma, kada ki bari fushi ya sa ki lalata rayuwar Najma." Anti Amina ce ta faɗa hakan tana isowa gaban Umman wanda idanuwanta suka rufe ga baki ɗaya. Naj kasa cewa komai ta yi sai idanuwanta da ke kan Umman sun yi jajir. A hankali ta ɗauki idanuwanta ta buɗe baki ta ce, "Zan auri Abbas idan har hakan kika zaɓar min." Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin gabaki ɗaya, tana shiga ɗakinta wayarta kawai ta ɗauka ta fito ta fice. Dada da ke zaune tsakar gida tana jin duk hayaniyar tasu, farin ciki ya cika ranta tunda ta san yanzu kam Najma ɗin ba za ta bada matsala ba tunda zuciyarta ta karye da abin da umman ta ta yi. Don haka ta tashi ta koma ɗakinta. A daren za ta faɗa wa dattijo ya sanarwa Abbas da iyayensa za a matso da bikin nan da sati 3 ko 2 ma a yi kawai kowa ya huta, don kaf zuri'ar gidan na ce kawai ta riƙe a gabansu ba ta yi aure ba da wuri. Thomas, kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu don jin ya za ta kai a gurin wannan ɗaurin auren. Shin za a ɗaura da Abbas ko ko Dr. Sa'id ɗin ne, ko ko wani ne zai kunno kai na daban?